Bismillahir Rahmanir Rahim. Haramtacciyar soyayya kashi na 22. Sai da hankali na ya tashi. Yanzu Sagir zai daina marmarinta kenan saboda ta mallaka mai jikinta. Duk jikinta ya yi sanyi, haka ta sha faɗa sosai wurin mama kafin ta koma ɗakin da take zama ta faɗa tunani. Yanzu idan Sagir ya juya mata baya, ya za ta yi? Da ta shiga uku kuwa. Yanda ya saba mata da soyayyar shi, ta ya za ta iya rayuwa ba tare da shi ba? Haka ranar ta wuni a cikin ɗaki, duk kewar shi da kuma son kasancewar su tare. Duk ta yi wani iri, ita kanta ta san cewa tana buƙatar kasancewar su tare, amma ba dama. Gashi ko wayar ta bai bata ba. Sai kusan yamma lokacin ta kuma yin wanka saboda irin zafin da take ji, kamar ta yi yawo tsirara. Duk AC da ke gidan bai hana ta zubar gumi ba. Shi yasa tana fitowa ta samu wani ɗan skin tight three-quarter tare da ‘yar shimi mai siririn hannu ta saka. Duk inda ta juya jikinta sai ya motsa. Haka ta fito falon da mama take tare da ɗauko drinks ɗin mai sanyi tana sha. Tunda ta doso falon mama ke kallon ta. Ta saki baki da hanci har ma da ido. Sai da ta zauna ta ce, "'Yar nan, ban ga laifin yaron nan ba. Yau to kina famar yawo a cikin gida daga ke sai kaya kamar na 'ya'yan arna, ba dole ya ɗura miki ciki ba, tunda shi dai ba dutse ba ne. Yanzu da maza shigowa suke gidan nan, ya kenan?" Oni Zuwaira ita abin ma dariya ya bata. Ta kalli kanta ce, "Mama, kayan ai ba su da illa." A hakan ne ba illa? Ga ki Allah ya hore miki kira irin ta karuwan mata, kina ɗaukar hankalin ɗan marayan Allah. Duk ya susuce a kanki. Wallahi ki guji ɗaukar alhaki. Baki kawai ta saki tana kallon mama don ta fuskanci ba ta da alƙibla. Tana cikin mita ya sawo kai cikin falon tare da sallama, ɗauke da ledoji masu ɗauke da gasassun kaji suna turare da kuma leda da ya ɗauke ɗaya ɗauke da askirim. Yana dosowa sai da ya kusa faɗuwa. "This girl will surely keep me," ya faɗa a cikin zuciyar shi, idanun shi na kafe a ƙirjinta da yake hango kansu ta cikin shimi suna yi mai iso. Tsabar kaɗuwa bai ko ga mama da ke bin shi da kallon wannan yaro akwai maye ba. Darar gurinta ya nufa ya tsugunna a gabanta tare da ƙoƙarin kai hannu wurin masoyan nashi. Ta yi sauran cewa, "Mama," sannan ya juya tare da wayan cewa ya zauna a gefen ta ya ce, "Mama, ina wuni?" "Lafiya na wuni, me lafiya na wuni, me ya dawo da kai?" "Matata na zo ɗauka matafi." "Ka fita a ido na in rufe Sagir, ka wuce ka bar min gida." Ya juya wurin wife ɗin shi ya ce, "Pretty, ga kazar, ko yau ba za ki ci ba?" Jin kaza ai da sauri ta ce, "Zan ci." Ya janyo ledar tare da buɗewa ya miƙe tare da raba idanu ya ce, "Where is the kitchen?" Ta nuna mai da hannu, ya wuce ya dawo ɗauke da plate guda biyu. Ya juya ɗayar hanyar har da onion, cabbage, sauce, sai da miyanta ya tsinke ya ce, "Sako ki ci." Duk Hajiya mama na kallon ikon Allah. Sai da ya juya ɗaya plate ɗayar a plate ya miƙa mama ya ce, "Gashi." Ta washe baki, "Har da ni ɗan nan?" Ta karɓe ya juya domin ya bata, ina har ta fara ci. Ya tsaya yana kallon ta cikin tsananin so da ƙauna da kuma sha'awarta tare da hamdala da ya mallaki komai nata, har gashi za ta haifa mai ɗa a cikinta, yana ta zabga murmushi. Hajiya mama kuwa sai zubo zance take tana yagar naman kaza. "Sagir, wannan gashin kazar a ta ita ce a maimaita, ya iya gashin kaza tun marigayi na da rai, can can muke zuwa siyan kaza." Sai ta fara matso ƙwalla kuma bata fasa cin naman ta ba, ba abin da suke sai kunshe dariya. Sai da ta cinye kusan kaza guda kafin ta ce ta ƙoshi. Ya miƙa mata ice cream ta karɓa, sai da ta shanye roba ɗaya kafin ta ce ya ƙara mata. Ya zaro ido. "No Pretty, zai yi ma baby na illa." Ta ɗan matse fuska ce, "Sorry sweetheart, ba irin bari in ajiye miki sauran." Ya ɗauka ya kai kicin ya saka a fridge. Ya dawo da ruwa a roba ya ce, "Wash your hand here." Tana ta kallon shi yadda yake ta hidimta mata. Gaba ɗaya lokacin shi ya mallaka mata, bai da wani aiki sai dai nata. Ya ƙaraso tare da hure mata idanu. "Pretty, wannan kallon fa?" Ba tare da ta san maganar ta fito ba ta ce, "Kallon so ne." Ya raro ido tare da jin daɗi ya ce, "Baby, say it again." Ta rufe idonta kawai sun kutar ta yayi ba tare da ya ƙi lura da mama da ta ci kaza ta gama tana zabga gyangyaɗi ba. Ya wuce da ita ɗakin da take tare da kulle ƙofar. Ya ajiye ta tana kallon shi, ya tuɓe rigar jikin shi tare da zare dogon wandon da ke jikin shi. Ya rage daga shi sai short nika da singlet. Ta waro ido waje tare da cewa, "Me kake shirin yi, Sagir?" Ya ce, "Wanka za mu yi mu yi bacci ko?" Ta yi saurin ja da baya tare da cewa, "Sagir, are you kidding?" "No, I'm serious." Baki ta saki tana mai kallon, "You are joking." "Yes, a nan zan kwana, sai dai idan za ki yarda mu tafi."
Ta kwaɓe fuska tare da cewa, "Gaskiya ba zan iya bin ka ba, don ban ga irin faɗan da na sha bane ɗazu. Kuma ka san bai kamata ka kwana a nan ba." Ya matso tare da tsira mata idanu ya ce, "Kin san kuma ba zan taɓa faɗar magana in canza ba. Baby, ina ganin ki kuma muna gari ɗaya, in iya bacci ba tare da na ji ki a cikin jikina ba? Ni ko gida ba zan iya yarda mu raba ba, bare har ta kai mu da raba kwanci. I can't. Sometimes ina tunani, anya kuwa kin damu da ni kamar yadda na damu da ke? Safina, saboda ke ko aiki na bana yi, duk lokaci na na baki, na mallaka miki kaina har ma da rayuwata. Kar ki yi min wasa da su. Ki kasance da ni har abada. Idan kika guje ni, rayuwata za ta faɗa garari." Ta maraice fuska cikin alamar tausayi da kuma tsantsar soyayyar shi da ke ƙara ratsa ta. Ta shafo fuskar shi cikin sanyi. "Sagir, ina son ka. Soyayyar da nake maka ce sanadiyar da yasa har na mallaka ma komai nawa. Ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Ina son ka har cikin jini na." Ya rungumo ta ta cikin jikin shi da kyau tare da furta "Thanks" cikin jin daɗi. "Why are you taking me?" "Because you make me happy with your words. It means a lot. I really appreciate." Ya sungume ta sai cikin bayin da ke cikin ɗakin ya ajiye ta tare da buɗe musu shower. Ruwan na zuba a kansu. Ba tare da sun ƙarasa cire kayan da ke jikinsu ba. A hankali yake shafo cikinta yana kallon yadda ƙirjinta ke nunawa ta cikin shimin har yana hango baƙin da ke zagaye da su kansu. Ya yi saurin ɗaga ta, ya cire jikin shi na tsuma tsabar wutar sha'awar shi da ta motso sakamakon karo da ya da masoyan shi. Cikin rawar jiki ya kai hannun shi tare da fara shafa su cikin lallashi da kuma riritawa kafin ya ɗan rankwafa kansu ya fara tsotso. A jin irin abin da yake mata a kansu, tuni ta hau kan network ta fara mayar da martani don ya riga ya ɗora ta. Sai tsotsa juna suke yi da romancing juna kamar za su cinye juna, sai da ya ga tsayuwa na neman gagarar su kafin ya kashe shower ɗin ya naɗo ta a towel zuwa kan gadon. Ya fara goge mata jiki yana goge nashi. Ya nufi kan mirror ya ɗauko cream ɗin da take amfani da shi ya matsa shi a hannun shi. Ya fara shafa mata tare da mammatsa mata jiki a hankali. Yana mai lumshe idanun shi don jin laushin fatar ta. Ita kanta tana mai jin daɗin yadda yake massaging jikinta. Daga shafa mai aka zarce da romance, duk sun birkita juna. Ba abin da kake ji sai nishin su a ɗakin mutumin ku. Tun ba a kai ga zancen ba ya fara rero kukan daɗi yana sambaɗo mata albarka da kuma roƙo. "Pretty, stay with me forever. I love you. You are different, we are sweet." Ai sai na bi window tun da sun kulle ƙofar, kada in ga abin da ya fi ƙarfin na koma falon Hajiya. Hajiya Mama ta yi ɗaiɗai tana sharɓar bacci a kujera. Har da gyara kwanciya kaza ta yi aiki. Su kuwa masoyan ranar ba su wani rantsa ba, kwana suka yi suna abu ɗaya. Ya ma manta da zancen likita, ya yi ta ɗebar gara. Sai kusan asuba suka sarara ma juna. Shi ya san yana da buƙata amma bai san har ta kai haka ba. To ai Safinar ce akwai ni'ima, baya taɓa jin ya ƙoshi da ita, kullum ƙara marmarinta yake yi. Idan ya gama ji yake kamar ya koma ruwa. Ai kuwa da ɗan banzan ciwon mara ta tashi sai murƙususu take yi. Duk ya rikice, shi ya yi mata wanka, sallar asuba ma da ƙyar ta yi a zaune. Sai juyi take yi yana idarwa ya rungumo ta jikin shi yana ta mata sorry. Ta fara kuka duk ya rikice ta ce, "Yunwa nake ji." Cikin sauri ya ce, "Me kike so, baby?" Ta ce, "Indomie ya ji albasa da kayan miya." Cikin sauri ya ajiye ta kan gadon, rigar shi ta shadda kawai ya sa a kan nika ɗin ya fito zuwa falon. Bai ko lura da mama ba. Sai da ya fara aikin ƙarar wuƙa da kuma plate ɗin da yake taɓawa ya farkar da mama ta fara miƙa haɗe da salati tana cewa Safina bata tashe ta ba, gashi har dare yayi sosai, dan bata lura da hasken almurin da ke haskowa ba. Ta ɗauka dare ne, sai da idonta ya kai ga agogon bangon da ke falon ta ga har kusan ƙarfe 6. Ta san dai ba ta yamma ba. Ta yunkura tana salati tare da ɗingisawa zuwa ɗakinta. Ta gitta ta ƙofar kicin ta kuma jin ƙarar wuƙa ta ce, "Laure, yau lafiya ta yi zuwan asuba?" Ta dai wuce sallah. Sai da ta idar tana lazumi ta miƙe ta fito da tasbaharta. Tana fitowa Sagir na fitowa ɗauke da plate ɗin indomie. Daga shi sai rigar shadda tun daga ƙasa ta kwaso kallon shi. Cike da tsananin mamaki ta ce, "Ni Zuwaira, me nake gani haka? Kai dai a gidan nan ka kwana." Shi dai cewa kawai yayi, "Ina kwana, mama?" "Sagir, tambayar ka nake, a nan ka kwana ko yaya?" "I, ai ni ma gidanmu ne." Ya sa kai wuce don bai da time ɗin surutanta da bata gajiya. Ga Pretty ba lafiya. Tana kan juyi ya ajiye plate ɗin ya ɗago ta. "Pretty, ga abincin." Tana hawaye ta ce, "Ciki na, Sagir." Daidai lokacin mama ta shigo cikin ɗakin. Ya ce, "Ki yi haƙuri ki ci kafin mu je asibiti, kin ji?"
Bala'in da mama ta ɗebo da maganganun da ta haɗiyo duk suka koma ganin halin da ta tarar da Safinar. Ta ƙaraso da ɗan gudunta, "Me ya same ki ne, Zuwaira? Lafiya, Sagir? Ɗauke ta mu je asibiti, ba a wasa da mace mai ciki. Daga gani ciwon mara ne ke damunta, duk ta ruɗe." Shi kanshi a gigice yake, har dai da ya ji zancen cikin shi, ai zabura kawai ya nemo mata riga doguwa, komai bai tsaya jira ba ya zira mata tare da saka mata hijabin da take sallah. Ya sunkuce ta tana ta hawayen wuya. Mama na biye da shi da carbinta a baya. Suka zauna, mama ta rungume ta tana ta faman yi mata sannu. Shi kuwa tuƙi yake yana wagenta, sai da mama ta ce, "Ka kalli titi, kar a yi uku." Har dai suka isa lafiya, sai dai suna isa jini ya fara zuba. Mama ta sa salati, "O ni Zuwaira, me nake shirin gani? Kar dai ɓarin cikin zaki." Ai wani uban birki da yi, sai da mama ta kwale da kujerar gaba, ya fito da gudu kamar fisiyo ya sunkuce ta yana cewa, "No pretty, please, kar ki yi min asarar cikina." Yana surutai har ya isa ciki, likita ya karɓe ta aka wuce da ita emergency. Yana ƙoƙarin shiga aka riƙe shi, mama ce mai ɗan lashi dan ya mugun bata tausayi. Kan shi ya ɗora kan kafaɗar ta ya saki kuka. Mama ta saki baki tare da ɗago shi. "Me kake yi ma kuka? Kai da za ka yi mata addu'a? Ga ka dai kamar jarumin ƙwarai amma da zuciyar mace." Cikin kukan ya ce, "Ba na son in rasa ko ɗaya a cikinsu ne. Su ne farin ciki na. Mama, iyalina ne a cikin wannan halin. Ta yaya zan zama jarumi? Safina ne rayuwata. Mama, ki taimake ni kar in rasa farin ciki na." Sagir, ka kwantar da hankalinka, da yardar Allah ba abin da zai same ta, daga ita har ɗan cikinta. A hakan dakto ya kira su zuwa cikin ofis tare da suka shiga, mama suka zauna, ya ce, "Alhamdulillah, mun nasarar tsayar da jinin da ya fara zuba, amma idan aka kuma maimaitawa za ta iya rasa ƙaramin cikin da ke jikinta." Mama ta ce, "Likita, ban gane ba, ka min bayani, wani abu ta sha komi?" "Bata sha komai ba, amma abokina ka ɗan bata bed rest kamar na wata ɗaya ba tare da ka kuma kusantar ta ba." Oh, na gano zancen. O ni Allah, zamani ina za ka da mu yanzu? Sagir, aikin da ka kwana aikata min a gida kenan ni Zuwaira?" Ya kalli abokin shi tare da zabga mai harara ya ce, "Me kake nufi da wata ɗaya? Ban kusance ta ba sai ka ce ba matata ba?" "I, za ka iya asarar cikin idan ka kuma aikata abin da ka yi. Ba zan kuma irin na jiya ba, amma akwai wata dabara wacce za ka yi zai yi mana saboda ko ita ba za ta iya yarda ba." Muhammadu Rasulullahi, ni jikar mutum huɗu. Me nake ji yau? Yau na ga ikon Allah, yanzu dama abin da ka aikata kenan har cikin gidana, ka kwana murza yarinya sai ka ce inji, wallahi na gaji da rashin kunyarka. Dole yau in ɗauki mataki a kanka, yarinya da ƙaramin ciki kake hauƙe mata haka. Wani irin kallo yake aika mata kafin ya ce, "Yau za ki kore mu? Kin ga sai mu bar muku ƙasar ma baki ɗaya. Au ɗan wofi, da gangan kai kenan? To ba zan kore ta ba, sai dai kai ka bar mana gida yau ɗin nan, ba sai an jima ba, bari ma ka gani." Ta bar ofis ɗin ya koma da kallon shi kan likitan ya ce, "Lafiya irin wannan kallon? Ai ka zama abin kallo. Yaushe ka zama haka?" Ya yi murmushi tare da cewa, "Su suka ja in zama haka. Suna son raba ni da farin ciki na ne." A hankali ya warware mai damuwar shi. "Abokina, kar ka damu, aurenka na nan ko a kotu, amma fa dole ka kiyaye doka idan kana son cikinka." "Gaskiya ba zan iya haƙuri ba har na wata ba. Kana so in faɗa halaka ne? A da can na san ina da buƙata amma ban san daɗin abin ba, amma yanzu zan iya faɗawa cikin wani hali idan har na kai wani lokaci ba tare da matata ba. Sakin baki Dr. Ahmad yana mamakin halin abokin nashi, ya ce, "Kayi nisa gaskiya, amma ka bi a hankali kar ka yi ma kanka asarar baby." Ya miƙe tare da bashi hannu ya ce, "Zan kiyaye insha Allah." Ya fita zuwa ɗakin da Safina take, mama na zaune a gefenta har ta samu bacci, ya ƙarasa kusa da ita. Ya ƙura mata idanu yana ƙara jin son tana ratsa shi, musamman da ya tuna da daren su na jiya. Ya shafa fuskarta tare da manna mata kiss a goshinta. Mama ta ce, "Matsa mata ta huta, rasa kunya. Ka kuma bani waya don ban fito da tawa ba." Ya miƙa mata, ce, "Kiran Zaliha, don na san waccan 'yar kayan takaicin ba zuwa za ta yi ba." Ya yi dialing namba ya miƙa mata. Ita Anti Zaliha da ta ga namba ta ɗauka shi ne. Ya yi, "My bros, ya angwanci? Ina kuma amarya?" Gaba ɗaya ta kashe wayarta don kar a dame ta. "Munafuka, na san da ɗaurin gindinki, wato ƙoƙarin kuke yi ku nuna mana ba mu isa ba ko? To ki zo asibiti yanzu ki kuma biya gida ki ɗauko mata kaya don nata sun ɓaci da jini." Ta ce, "Jini kuma? Me ya same ta?"
Idan kin zo kya gani. Duk ta ji ba daɗi abinka da ɗan uwa. Tana jin tausayin 'yar ƙanwar tata. Tana so ta ga ita ma ta huta kamar kowace mace, shi yasa take goyon bayan soyayyarsu da Sagir. Sun dace da juna, za su kula da junansu. Kafin ka ce me, asibiti ya cika da mutane, 'yan uwa duk suna asibitin, har ma da kakar Sagir, duk sun zo duba Safina. Yana kwakwame da ita ya ƙi fita ko nan da can. Anti Zaliha ta matsa kusa da shi tare da rage murya. "Bros, baka ko jin kunyar su Nina? Ga Daddy, wato uncle." Ya ce, "Sis, so nake su bani matata sai su daina ganin rashin kunya." Ta sa dariya har mama ta ji su. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.